Wani mutum a Madina mai sai da kaya a shago, yana sai da dabinai, sai wata mace ta zo wato sayan dabino a gurinsa. Saboda haka sai ta shiga cikin shago, zai auna mata dabino, shedan sai rinjaye shi, sai ya rungume ta. Da ya rungume ta, ta fita da gudu, hankalinsa ya tashi, ya rungumi matar da ba tashi ba, ya kasa samun nutsuwa saboda yana da imani. Ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga abin da ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya samu kansa irin wannan yanayi, ya daina tona wa kansa asiri. Ko zina ce mutum ya aikata, kar ya kawo kansa ya ce a yanke masa hukunci. Shari'a tana son rufin asiri, ba a son ka rufa makan, ka tona ma kanka asiri. Abin da ka san ka aikata ba daidai ba, ka yi ta addu'a tsakaninka da Allah, Allah ya yafe maka zunubanka, shi ne Allah ya fi so. Amma ba kowa ya fito a matsayin mai laifi ba. Mutane suna kallon ka, idan Allah ya yafe maka, mutane ba za su yafe maka ba. Yanzu na mutum zai fito a cikin masallacin nan, shi ke satan takalman masallaci, takalman mutane, ba taɓa kama shi ba, sai ya tuba, sai ya ce liman na da magana, ka ce bismillah. Ya ce jama'a ku yi haƙuri, daga bara zuwa bana duk wanda aka sace masa takalmi da Allah ya yafe masa shi ne. An yafe ko ba yafe ba? Magana ta wuce ko ba ta wuce ba? Ba ta wuce ba. In za a sake kai shekara mai zuwa, in ya zo masallacin nan wani ya gan shi, zai ce ga tsohon farawon takalmi. To mutane ba su da afuwa. Saboda haka in akwai laifin da ka san ka aikata ma Allah ba mutane ba, to Allah ɗin za ka tinkara shi kaɗai. Ka rabu da mutane, ba za su ba maka asiri ba, ba za su tausaya maka ba. Wani ma sai ce kada Allah ma gafara. Saboda haka ka nema gurin Allah subhanahu wata'ala. To shine Allah ya saukar da wannan aya, ya ce waɗanda suka aikata zalunci, suka aikata ba daidai ba, nan da nan sai suka tuna da Allah, ashe Allah ya hana, sun shiga cikin laifi, to su koma ga Allah din. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunuban da suka aikata din. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, to dama wa ke gabata zunubai in ba Allah ba? Ina ruwanka da mutane za a ga musu zunubin da ka aikata? Amma walam yusirru ala ma fa'alu, amma kuma kar su ci gaba da yinsa. In sun ci gaba da yinsa ba taubatan nasuha ba ne. Duk wanda ya san laifi da yake aikatawa laifi ne kuma ya ci gaba da yi, to yanzu ba taubatan nasuha ya ba, ya tuba ne akan wanda ya yi. In ya sake kuma za a rubuta masa zunubai, kuma bai da garanti na samun gafarar Allah subhanahu wataala. Yana tsakanin mashi'a, yana tsakanin mashi'a. Idan Allah yana so sai ya gafarta mishi a sakamakon wasu ayyuka da yake na alkhairi, sai Allah ya kawo da kansa akan waɗannan ɗin. Amma mutum na aikata zunubai kuma ba ya aikata ayyukan alkhairi, a to wannan da bai nemi tuba ba ai. Amma a ga alkhairinka ya fi yawa, to da wannan ne Allah zai tausaya maka, ba zai kunyata ka a gaban shaidan ba. Ka yi kokowa da shaidan, yana son ya kai ka, kana son ka kwaci kanshi, ka kama nan, ka kama can, ka kama can, kana son Allah ya cece ka, kuma shaidan bai kwatu maka kwato hannun shaidan ba, amma ka ci galaba, to Allah zai cece ka. Yanzu mutum da dabba ta biyo shi a cikin ruwa kamar kada, tana so ta kama shi, kai kana gaba, yana neman ya fito, me za ka yi masa?
Ƙoƙari za ka cece shi, ba mai da shi za ka cikin ruwa ba ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa tausayi. Za mu zo mu je a gaba. Saboda haka Allah subhanahu.